Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, kashi na 15, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai yamma ya farka kusan ƙarfe 4. Ko shi ɗin ma yunwa ce ta tayar da shi, ba ibada ba ko wani abu. Dan daren jiyan da yake jin kuɗi a aljihunsa, kulob ya je suka kwashe rawarsu, suka yi shaye-shayen su tare da matan banza. Ya fito ya same ni zaune ina kallon wani fim. Ya samu wuri ya zauna, fuska ɗaure yake tambaya ta, abinci fa? Na dago kai na ce da shi babu, nama ya ƙare. Haka na dafa abincin, dan shi baya cin abinci ba tare da nama a ciki ba. Har zai yi magana sai ya shiru, ya ja tsaki yana faɗin, zuba min haka nan dan yunwa nake ji. Haka na zubo mishi ya cinye ya koma ya kwanta. Babu batun ibada a gare shi, dan ba zan ce yana cika sallar shi ba. Dan ko da safe sai ta hantse ta kai rana tukunna zai tashi yayi sallah. Kuma sai hakan ma sai jefi jefi nake gani yana yi. Yau ma shirin fita yake a gidan, sai na ji sallamar yaya Sa'ad ya shigo. Har na taso da niyyar na tare shi, sai na tuna kashedin da ya mun. Hakan nan na tare shi kada ran kada hamne mishi sannu da zuwa, yake cewa lalle kanwata jiki ya dama kenan. Ya zauna saman kujera yana cewa ashe kana ciki. Fuska da daure ya ce mai um. Shi ko ya Sa'ad ya share shi ya shiga tambaya ta, yana min hirar tafiyar su har ƙasar Togo, wannan karan zai tafi. Ganin ban sake ba kamar yadda ya san ni, sai ya dan shiga tsarkuwa. A take fara tambayar, me ke faruwa ne Safiya? Ki faɗa mini, ni fa yayinki ne. Share kwalla ne da ke fuskata na ce da shi babu komai ya Sa'adu. Ya mayar da duban shi kan dan uwan nashi da mayar da hankalin shi ga abin da yake yi. Wayar shi ce yake daddannawa. Ya ce me ke faruwa ne bros? Sai ya ce ai ga ta nan, ka tambaye ta mana ka ji abin da ya same ta. Ni kar ka matsa min da tambaya. Me ya zaka wani tsare da tambaya, ba ga ta nan baka tambaye ta. Dan Allah ya Sa'adu ka bar zuwa, dan yaya ya ce zai kulla min sharri tare da ni da kai. Tunda dai kana zuwa ina gaya maka abin da yake faruwa a gidan nan. Miƙewa na ga yaya Sa'adu yayi yana huci. Ya ce ka daɗe baka kulla mana sharri ba. Ban san rashin mutuncin naka ya kai haka ba sai yanzu. Dan tana yar uwata ce nake kula ta, da wata can bare ka ɗauko ko kallo bata ishe ni ba. Wannan wani salon yaudarar ne ka ɗauko kake so wai kai mana sharri ko? Cike da tsoro nake magana ce yaya na faɗa maka ne don kawai ka ɗauke kafarka. Saboda a gaban shi ne yasa na faɗa, saboda ka kiyaye ka daina zuwa. Ya dago jajayen idanuwan shi ya ce da ni in dai bai bar shiga magana ta da ke ba a gidan nan, zan iya mashi komai tunda bai da mutunci. Bai kai aya ba a magana shi sai ko ya Sa'adu ya taso mashi kamar zai dake shi. Da ƙyar na samu suka haƙura, ya fice daga gidan a fusace. Ranar kuwa na sha duka sosai a wurin shi, sai dai ban yarda ya kai ni kwance ba. Amma zagi kam na sha shi. Ban damu ba dan zargi da sharrin da yake sanya mana da ya Sa'adu shine abin da ya tsaya min a raina tun lokacin da ya faɗa hakan. Amma yau sai na ji na samu sukuni akan wannan magana. Na ajiye ta gefe na ci gaba da harkokina kamar kullum. Na koma yin kitso, idan ya dawo sai kowa ya tashi ya tafi, in je in dafa mishi abinci. Wani lokacin ma kafin ya dawo na dafa abincin na ajiye. Kayan abinci na kuma da maman biyu ta kawo min shi nake ci. Wanda ya so abin arziki zai dan shigo da wani abin a hannun shi. Zai zauna bai sha taba ba kuma bai sha giya ba, sai dai ya ta waya da matan banza. Ranar kuma duk matar da ta zo kitso to ba zai bari na yi ba. Yakan zauna rana a mace zai gani yake kallo na. Za mu yi hira da ɗan mutunci. Ranar da na je gaida gwaggo da kuka na dawo gidan. Dan tun kes ɗin da na faɗa ma yaya Sa'ada abin da ya faɗa, ashe sun je can gabanta sun yi kace-kace da juna a gabanta. Tun wannan lokacin take nema na taimuni faɗa. Tana cewa kada in yi sanadin raba kan 'ya'yanta da munafunci da na iya. A tare na gansu kuma a tare zan bar su. In dai na ƙara haɗa 'ya'yanta faɗa to sai ta ɗauke ni ta mayar da ni gidan matsiyacin ubana. Da je can mu ƙarata. Zagi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, har cewa ta wannan kaddararren auren nawa Da ta tauyewa ɗanta haƙƙi da shi da ta sani ba ta yi ba. Ban wani daɗe ba, don ko ruwa ba a ban na sha ba a gidan, na juyo na dawo gida ina kuka. Na zo ƙofar gida na samu maman biyu ta zo gidan bata same ni ba, tana shirin wucewa sai gani na ta tafi ina share hawaye. Ta tsaya da mamaki tana kare min kallo tare da tambaya ta, "Ke lafiya kike tafa kina kuka haka?" Dan nake faɗa mata da abin da ya faru bayan ta har dukan da ya min. Ta ce wannan miji naki ya zama abin da ya zama, sai dai addu'a kawai. Ina kuka nake cewa da ita ni gaskiya gidanmu zan koma, na gaji da wannan halin. Bai da ranar gyara a halinsa, sai dai abin ma nashi gaba gaba yake yi. Ta ce kada ki fara cewa za ki gidanku, dan mahaifin ba zai bar ki ba kuma zai goyi bayan ki ba zai kuma goyi bayan ki ba. Dan haka gara ki zauna ki yi haƙuri da halinsa tunda kin saba. Mutum sai ka ce mara imani, komai a zuciya, har yanzu fa bai daina abin da yake ba. Yanzu har rashin kwana a gida ya tsiro da shi. Ta ce kar da in ce wurin matan banza yake kwana. Ta fito da ido waje don mamaki ta ce wannan kuma sabon surfar da ya ɗauko kenan. Nan na soma kuka ina faɗan anti ba so na yake yi ba dama. Ni dai kawai iyaye sun riga sun cuce ni. Kuma ba kowa ba ne illa gwaggonsa ta cuce ni, ta cuci iyayena. Saboda rufa-rufa suka yi aka haɗa ni da alakakai. Babu wanda ya san halinsa. Kuka nake wiwi sosai. Ta ce me haka kuma Safiya, so kike ki tayar min da hankali? Eh, ki daina kukan nan dan Allah. Wallahi ni kaɗai na san halin da nake ciki yanzu haka. Abinci sai ya ga damar bani. Kwana a gida sai ya ga dama. Ga duka, ga shaye-shaye, ga shi kitson ma idan bai ga dama ba sai ya ce ba zan yi ba. Ga ban tsira ba a wajen mahaifiyarsa, sai cewa take ina yi wa ɗanta wayo, ina ƙwace mai kuɗi. Kenan ashe dama ta san yadda yake, amma ta yi wa mahaifina rufa-rufa ta aurawa ɗanta ni. Haƙuri ta bani a wajen kafin ta shiga mota ta ɗebo mini kuɗi, ta ce gashi na ƙara riƙewa. Sannan ta ce min in dai bai daina halin shi ba za ta bani kuɗi in koma gidan iyayena na zauna a can. Ranar ba mu rabu ba sai da ta kai ni har gidanta na gani, kamar ba a ƙasar nan suke zaune ba. Mutum zai ɗauka a Amerika yake don kyawun gidan. Na ci na sha, ta bani kyautar sutura masu kyau da tsada. Dama tun da na zo bata ƙyale ni ba, daga ta bani wancan sai ta ɗauko mini wancan. Ummi na ce ta tashi farke cikin matsanancin firgici daga baccin da take yi, wanda kwana 3 kenan a jere tana yi, kuma mafarkin mara daɗi take yi a game da ni. Duk wani lokaci sai ta ga na goce zan faɗa rami, ko ta gani a ruwa mai zurfi ina iyo. Ina gudu ana bi na za a kashe ni da wata guduma a hannu. Ire-iren waɗannan mafarkin take yi ko da yaushe, hakan ya tayar mata da hankali. Ta shiga cikin damuwa sosai, sai ta saka abin a ranta, don haka yau ta ƙudiri aniyar faɗa wa babana idan ya dawo ɗakinta. Haka aka yi, sai da ya gama sauraron ta kaf ya ji abin da take faɗa. Bai bari ta kai aya ga zancenta ba, ya kwawuta da faɗa. Har yana ɗaga murya sauran mutanen gidan suna jin shi. Mama ce da ta ji faɗan yayi yawa haka nan, ta tako zuwa ƙofar ɗakin tana cewa haba malam, a yi haƙuri ko menene, tun ɗazu ake jiyo muryarka. Ai faɗan ya isa ko menene taimaka. A asale ya ce bar matan nan da abin haushin, auren yarinyar take son kashewa don rashin sanin ciwon kai. Yarinya na gidan mijinta zaune lafiya hankali kwance, zaki tsiro da wani tsurku. Wai kila ba lafiya take ba, ke kina yawan mafarkinta. Ila a cikin wata irin rayuwa take. To wallahi a hirɗinki da zancen Safiya a gidan nan, idan ba haka ba rayuka za su ɓaci sosai akan haka, dan san ba zan lamunta ba. Har ya kare bata ce da shi uffan ba. Shi kuwa ya fita yana ta tasa jidali, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai in nace ta sa mishi baki tana faɗin ai ka san ɗan talaka bai iya samun wuri ba. In ba ita da abinta ba an samu abin farin ciki, ana can ana auren miji mai kuɗi, to me kuma na tada hankali? Ko bakin ciki kike yi ne da arzikin da ubanki zai samu, kin ki kwantar da hankalinki? Mutum mai bakin ciki da hasada ai har kanshi yake yi wa saboda mugun hasadar da ta huda cikin jikinsa. In ba haka ba har ke kanki uwar ta har ke zaki yi wa kanki bakin ciki? Har ta ci Ta suɗe Ummi bata kula su ba, kawai ta share su tana aikinta a cikin gidan. Kwana 2 hakan nan suke da baba sama-sama, sai dai ta ga ya ɗan farantawa sauran abokan zamanta rai, amma ita kuwa ko ta kanta baya fi. Sai da aka kwana 2 ne ta roƙi fita unguwa gidan gwaggwanta. Bai hana ta ba illa cewa da ya a gaishe ta. Ta gama abin da take yi ta shirya ta tafi gidan nasu kamar yadda muke kira gidan gwaggon nasu. Bayan sun gaisa da gwaggo tana tambayar ta yara da sauran mutanen gidan. Take cewa gwaggo dama na zo in faɗa miki ne. Kwanan nan in dai na kwanta bacci mafarkin 'yar nan ne yake damuna. Kuma mafarkin ba daɗi wallahi. Nan dai ta kwashe yadda take mafarkin ta faɗa mata. Shiru gwaggon nata ta yi sai zuwa can ta ce wuri ne ba kusa ba, in ba haka ba ai da sai a shirya a je a gano ta. Sai dai addu'a duk inda take Allah yana tsare mana ita. Kuma sai dai mu ci gaba da addu'a. Wannan shawara ta gwaggo ta ɗauka har ta ɗan ji sauƙin abin da take ji game da ni a zuciyarta. A hanya tana dawowa tafa take tana tunani ko a wani hali nake sai Allah kawai ya sani. Dan yanzu kusan shekara 1 kenan da tafiya na amma babu wanda ke da labarin halin da nake ciki. Ya Sani zaune yake gaishe ta amma bata ji shi ba har sau uku yana mata magana ta yi nisa cikin tunani. Sai da ya ƙara kiran sunanta da ƙarfi ta ji shi ta sauke wata ajiyar zuciya da ƙarfi ta amsa mishi gaisuwar da yake mata. Tambayar ta yi lafiya dai na ganki a cikin damuwa? Ta yi murmushi kamar kada ta faɗa mishi sai take cewa babu komai. Ya ce wace matsala ce kuma ta taso ki faɗa min. Sai ta fara hawa tuni ta faɗa mishi yawan mafarkin da take yi da ni ta ƙara da faɗin gashi tun tafiyar ta babu wanda ya ji labarin ta. Ita ma gwaggon taku ta bar zuwa yanzu kamar da da take zuwa akai-akai. Shiru ya yana tunani sai can ya ce lafiya take Ummi, mafarki ne kawai ke zuwa haka amma bari na yi miki alƙawarin zan bincika na jiyo. Ina samun masu kitso suna yawan zuwa neman kitso a wurina da kuma sayan kayan lemo mai sanyi da ake yi. Hakan ya hana ni shiga damuwa da halin da nake ciki don yanzu ta kai baya bani abinci sai dai in yi 'yan dabaru na ci. Dan neman kuɗin da nake yi Allah ya mai Allah ya wa abin albarka sai gashi ina samu sosai. Duk abin da na taɓa da sunan kuɗi sai Allah ya sa wa abin albarka. Ga antina maman biyu yanzu ta mayar da ni kamar wata 'yar uwarta ta jiki. Nakan ɗauki lokaci na je na yi mata gyaran gida da sauran aikin da ya shafi aikin gida. Wannan ya ƙara kawo mana shakuwa tsakaninmu har ya kai ta tuntuɓe ni da zancen ƙaro karatu tunda ta ga takarduna suna da kyau. Murmushi ne kawai na ce anti na san komai ko ma na mishi magana ba bari zai yi na koma ba. Ita ma mahaifiyar tashi ba za ta bari na yi ba. Na haka na haƙura da wannan zancen zan tsaya inda Allah ya ajiye ni. Allah bai manta da kowa ba, ina ji ina gani ya komar da ni wata kamar wacce ban yi karatu ba. Ta shiru tana kallo na can ta nisa take cewa yanzu idan zaki iya sana'a sai mu duba mu ga yanda za a yi. Dan dai wannan kitson Safiya ba zai fushe ki ba. Na murmushi na ce zan iya mana anti tunda ba wani abu nake yi ba. Ta ce to za a duba a ga abin da ya dace da ke. Na shirin komawa gida don ƙarfe 2 ya wuce ta haɗa mun goma ta arziki kamar kullum. Na nufa hanyar gida ina sauri don in koma in yi abinci. Bai bani ba kuma idan ban yi ba faɗa ne, idan na dafa kuma ya cinye. Sai dai ashe na makara don na samu ya dawo gidan. Ina ƙoƙarin shiga ne na je an sha ni ta baya sai da idanuwa na suka farfito don wahala. Yana faɗin ‘yar iska ina kika fita? Wato kin fita yawo tun ɗazu wajen mazan banzan naki ko? Gabana ne ya faɗi don jin sabon sharrin da ya ƙulla mun kuma ne ƙarfin halin faɗin Allah ya mun tsari da shiga halaka. Na ce ni daga wurin maman yan biyu na fito, ina mata aiki ne tana bani abin da zan ci, yanzu daga gidanta nake. Yana huci ya kai idon shi kan ɗan jakar kayan da na shigo da shi gidan sai ya fusge jakar ya shiga bincike. Na san dama kuɗi yake nema. Ba wani abin ya gani ba 5,000 ce ya saurin ɗauka yana huce. Ya wuce yana wani muzurai da idanuwan shi ya hankaɗe ni gefe ɗaya ya fice daga gidan. Na kai kallo na ga kayan da ya watsar mun a ƙasa na duka na fara kwashewa tare da ajiyar zuciya idanuwa na suna zubar da hawaye. A hankali na zare hijabin da ke jikina.
Na ɗauko wani abu na ga shinkafa ce da leda a dunkule. Ina buɗe na ga kuɗi ne da takarda a ciki, ne sauri na ɗauka ina karantawa. Na san mijinki ba zai barki da kuɗin motar da na baki ba, shi yasa na saka miki wannan a ciki. Dan in kin gani ki ɓoye ki samu na amfani da shi. Safiya, ki ci abincin da na baki, idan ya ƙare kada ki ji kunyar dawowa ki faɗa min. A shirye nake da in taimake ki. Da dan rayuwarki tana buƙatar taimako. Ina hawaye nake karanta, na gama ina mata addu'a. Na san Allah ne ya turo min wannan mata a rayuwata don ta taimaka mini. Idan da ba dan Allah da ita ba, da ba san yadda rayuwata za ta kasance a garin nan da ba ni da kowa ba. Sai Allah, gashi ta riƙe ni tamkar jininta tana taimaka mini. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.